Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin naku mai farin jini mai suna Duniyar Mu a Yau. Shirin Duniyar Mu a Yau shiri ne da ke duba akan al'amuran al'umma, musamman Hausawa, sannan a tattauna a duba mafita don a gudu tare a tsira tare. Sunana Yohanasu MD Ibrahim, ni ce wadda zan jagoranci shirin a yau. A tare da ni akwai abokiyar aiki na.
Assalamu alaikum, sunana Hadiza Hassan Musa.
To masu kallon mu, yau za mu tattauna ne akan matsala ta farashin kayayyakin abinci. Khadija, zan fara da ke. Maganar kayayyakin masarufi. Kowa dai ya san abin da ke faruwa, abin sai dai a ce wa iyazu billah. Yanzu ya kike ganin ƙalubalen da talaka misali ke fuskanta akan wannan abinciccika, wanda da wanda aka noma na gida da wanda ake shigowa da shi duka ya ƙara kuɗi?
To, abin da zan ce, talakawa suna fuskantar ƙalubale, su ma ke fuskanta, saboda idan mai kuɗi yana da kuɗin da zai sai buhun shinkafa 60,000 da wani abu, buhun wake kusan naira 100,000, talaka ina ya gan shi? Wani kullum idan ya wayi gari sai ya fita ya yi buga-buga zai samo abin da zai ci da iyalin shi. To kenan kin ga yanzu a halin da muke ciki na tsadan masarufi, dan mutum ya je ya samo naira 1,000 yana da ɗa 10 ba ta isa shi. Ko garin kwaki wallahi ba za ta ishe shi ya ci ba da 'ya'yan shi, wanda dai za su ci su ƙoshi, shi ɗaya da matar shi da yara 10. Kenan kin ga kenan yanzu zai iya samo 2,000 ko 3,000 a rana, ci ɗaya ta ƙare, kuma ana neman na anjima.
Misali zan maki, na ga wani gida da muka je, kamar mun je ɗan sobe ne, wallahi tana min rantsuwa da suna azumi ba tare da lokacin yin azumi ba saboda ba abin da za a ci kan tsadar masarufi. Sannan tana gaya min akwai lokacin da za su anshi tsari a maƙwabta, kamar za su a ce za ka ba dabba tsari, sai su wanke su baɗa gishiri su ci wannan tsarin a matsayin abinci.
Ni na je na ga wannan abin da idona, kira na aka yi, aka ce in zo in gani akwai mutanen da suke buƙatar taimako. A ƙarƙashin foundation ɗinmu muka je muka yi ma mutanen nan bidiyo. Idan ka ji ana magana mutane na shan wahala, sai ka ɗauka abin kamar ba a eriyan mu nan yake faruwa ba, a gurare ne. Wallahi dalilin zuwa na aka ce matar surfe take yi. Idan ta yi surfe sai ta ce ba sai an bata kuɗi ba, sai ta yi amfani da dusar geron, sai ta sa karare ta hauda ma yaranta su ci a matsayin abinci, matsayin dambu, kuma ba mai ba komai, gishiri. Da na je in gane ma idona, ina sallama gidan na iske yarinyar gidan an kwaɓa mata tsakin dawa da ruwa tana sha, ba a dafa shi ba, ba a yi mishi komai ba. Da ne musu magana, uwar gidan take cewa wallahi tallahi tsari sun sha, su sha tsari, su sanya ma tsarin gishiri su sha don su ji sanyi-sanyi a matsayin abinci. Ta ce idan ma sun wayi gari babu tsarin sun shanye, za su iya su je su nema a wurin makwabta.
To mu yi maganar, mu duba maganar cin abinci sau uku a rana.
A wannan ai sai ina iya in ce yanzu cin abinci sau uku a rana kamar ya fara zama tarihi a wurin talaka. Yanzu cin abinci sau ɗaya a rana ma wallahi ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Sai gidan wane da wane a talaka ma.
A talaka, saboda naira 3,000 idan kana da yara da yawa ba ta isa ku ci abinci sau ɗaya. Kenan idan zaka ci abinci mai rai da lafiya, tiyar shinkafa tana 3,600 da wani abu. Gwangwanin mai ɗaya ana saida shi 400 da wani abu a wani gurin. Kar cefane ya ji labari kan mai, kin ga a zama ɗaya za ku iya ku ci 6,000. Zama ɗaya kenan. To ina labarin dare, ina labarin gobe idan Allah ya kai mu. Yau ma'aikaci ko da zai ce zai kwashi albashin shi ya je ya yi provision, jiki yana ansar 100,000, da ya je an bashi buhun shinkafa, to fa abin da ya rage bai kai 40,000 ba. Ina siga, ina kuɗin makarantar 'ya'ya ga ma'aikaci fa kenan, ina mai, ina man shafawa, ina sauran dangogi, shin shinkafa ita kaɗai zai ta ci har wata ya ƙare?
To Khadija, bari mu karɓi baƙuncin shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa. To masu kallon mu, muna zuwa za mu dawo ba da daɗewa ba, inda za mu karɓi baƙuncin shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa. A dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa inda muka anshi baƙuncin Kwamarar Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa. Comrade, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Comrade, ya kake kallon hauhawar farashi a Najeriya?
To, wato ita Najeriya ta riga ta zama wata ƙasa wadda rashin tabbas ɗinta ma Ya fi ƙarfin a ce wani abu ba shi da tabbas.
Haka.
Wato Najeriya ta shiga wani yanayi wanda sai dai al'umma su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau an waye gari a Najeriya kowa wahala yake sha. Idan ka ɗebe masu mulki kaɗai, su ma waɗanda ke da madafun ikon, a ce shugaban ƙasa, 'yan majalisa, gwamna da ciyamomi in akwai su, kai ciyamomi ma shidda su ma wahala suke sha. Waɗannan su kaɗai ne za ka ce ƙila ba sa shan wahala a Najeriya. Da idan ka ɗauki Najeriya za ka yi magana first class citizen, second class citizen, third class citizens. Amma yau an waye gari cewa an yi evolution second class citizen, an kuma daga first class citizen sai third class citizen a Najeriya. Yau an waye gari a ce duk wani dimensional figures da ke da kwai a duniya, either World Bank ne, NBS ne, duk wasu figures da za su baka na poverty level na Najeriya ba gaskiya ba ne, saboda poverty level din ya riga ya wuce haka.
Ya yi high.
Ya yi high. Yau idan ka je, mai kuɗi a ƙauye ya dawo birni ya kama bara, mai rihin asiri a ƙauye ya dawo birni ya kama bara, mai rihin asirin ma a cikin birni shi ma yanzu ya koma maula gidan 'yan siyasa. Kuma wannan abun is a calculated attempt na su shugabanni su tabbatar da cewa kowa ya zauna cikin talauci, yanda idan aka zo zaɓe duk ɗan abin da suka ɗauka suka hiddo, dole al'umma su bi su, su rungume shi, su yi godiya, kuma su je su yi abin da suke buƙata. Kisa ci ga shaye-shaye ya ƙaru, ƙauranci ya ƙaru, dabanci ya ƙaru, banga siyasa ta ƙaru, duk wani criminal activity. Kai, yau a cikin unguwa 'yan sace-sace da ake a dira wancan gida, a dira wancan gida, a sace waya, a sace jaka, duka ya karu. Saboda me? Saboda talauci da aka jefa al'ummar Najeriya a cikin shi, musamman in ka zo arewacin Najeriya. Yau idan ka zo arewacin Najeriya, noma da kiwo da ake takama da shi baya yiwuwa. Yau in aka ɗauki shanu, hajiya, a ce yau ga shanuwa an baki guda 100, amma ba a son ki aje ta Katsina, ki samu wani kai ko cikin Katsina a ce ki aje ta yau Katsina, ki koma gefe gefen Katsina ki aje ta, wallahi ba za ki amshe ta ba, za ki je ki amshi kuɗin ki. Saboda me? Mutanen unguwoyi ma ba za su yadda ki aje su ba. Akwai wani abokina da ke gaya mana cewa kusa da gidajensu a Zamfara sai aka zo aka yi sansani aka aje shanu. Ya ce wala su da kansa suka je suka yi rahoton cewa masu shanun nan su zo su kwashe shanunsu, saboda suna kallon is an invitation to banditry.
To banditry, yes.
Wanda kuma ba a kwana biyu ba suna ƙoƙarin wannan rahoton din, sai ga 'yan ta'adda sun zo sun farma wa'annan shanun, sun shiga cikin unguwa, sun kawo mutane, sun tare su. Kuma duka wannan abun, wallahi hajiya, kake ɗauka wai wani kaddara ce da za a ce maka wai kaddara ce ko yanayi ne, ai duk duniya ce. Ƙarya ne.
To comrade, me kake gani zai iya faruwa a dalilin wannan tsadar rayuwar?
Ga abubuwan da ke ta faruwa suna ta faruwa, hajiya. Yau da ni da ke a ce mu tashi mu tai Kankara, ba mu zuwa. Yau da ni da ke a ce mu tai Jibe, ba mu zuwa. Yau da ni da ke a ce mu kama hanya mu tai Abuja, ba za mu je ba. Yanzu yau mutumin da ke cikin Kaduna a ce mu kama hanya tai Abuja a wannan awa, ba zai tai ba.
Na zai je ba.
Yau shaye-shaye da inda shi kuma yi ake yi, yan sace-sace ɗaukar su ake ta yi, al'umma sun shiga cikin bala'i, sun shiga cikin ɗimuwa, sun shiga cikin rikici. Baka da mutumin da ke cikin hayyacin shi, kowa ya hita. Yanzu wannan kiba ba take bace, inda zanna ƙasar take lahiya to da kin wuce haka. Da hasken ki da kiba ki za ga ya wuce haka. Amma duk irin yadda kike da abin da zaki ci ma, zulumin sace-sace da bala'in da ƙasar take ciki ko da dangin ki suke ciki ya ishe ki tashi hankali. Yau Najeriya idan ka je kika sayi wannan abun, yau ki saye shi ₦1, gobe in kika duba sai ya koma ya ƙara kuɗi. Yau buhun shinkafa nawa ake magana yake? Magana 70,000 ake yi. Wanda ake yi ta gidan ma magana 60,000, 50,000 ake yi. Yau buhun wake nawa ake magana? Wajen magana 90,000 ake yi. Yau buhun masara nawa ake magana? Buhun gero nawa ake magana? Buhun dawa nawa ake magana? Nawa ake magana kuɗin sukari? Magana sukari yanzu kamin azumi 70,000 da wani abu ake magana. Wai a haka kuma muna da shugabanni. Kai kin san nan kasai babu shugabanci.
To Comrade, kafin mu je da me kake gani su shugabanni ya kamata yi domin su kawo ma al'umma sauƙi na wannan matsalar?
Abu ɗaya za a gaya musu yanzu, duka duk wani kira ga shugabanni ya ƙare a Najeriya. Ka dai gaya musu cewa su ji tsoron Allah. Ka gaya musu cewa su ji tsoron Allah. Akwai yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallahu bi qalbin salim. Wa uzlifatul jannatu lil muttaqin wa burridatul jahimu lil gawin. Su sani cewa wannan al'amarin da suke yi, wallahi ni na san wannan zaluncin bai dorewa, bai dorewa. Wata rana dai ko wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Da hankali hankali da sannu ko wallahi duk wani azzalimi da ke ganin shi, Ubangiji zai kama shi. Kuma in ya tashi mai kamu, zai kama shi kamu ne shadidan wanda wallahi ba zai iya kuɓuta ba. Saboda duk wannan abin da na gaya miki ko yanzu kin taɓa jin an ce motocin gidan gwamnati an kasa hita da su ba mai?
Bai yiwa. To da yanzu ma
Ko kin taɓa jin an ce yau gwamna ya hito zai ta yi a ce rashin mai ya koma sa gwamna ya koma gida?
Yanzu kuma da kai maganar mai, na ga wani faifan bidiyo na yawo da zan so ka ɗan yi tsokaci. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana cewa tsadar kayayyakin masarufi ya samo asali ne daga tashin man fetur, wanda kuma bai tunanin akwai wata mahita ga hakan, sai dai a yi haƙuri zuwa wani ɗan lokaci.
To abin da za a tambayi shi shugaba Bola Tinubu, me yasa ya tada kuɗin man fetur? Ina amfanin tada man da ake yi? Bayan shugaba Bola Tinubu ha ya tada kuɗin man fetur ɗin nan, duka aka gama 'yan Najeriya yana da amfani, gashi gashi duka muka yadda yana da amfani, sai kuma gashi da kanshi ya sake dawo yana ba da palliatives.
Ina amfanin ka cire tallafi sannan ka zo ka bada tallafi? Yau idan aka sa tallafi cikin kuɗin man fetur, in kika je Lagos zaki sha tallafin nan, in kika zo Katsina zaki sha tallafin nan, in kika je Kalaba zaki sha tallafin nan, in kika je Maiduguri zaki sha tallafin nan, haka in kika je Sokoto zaki sha wannan tallafin. Amma yau palliative inda aka raba a Katsina, ban yi tsammanin ke kin same su ba kila. In dai kin samu, ni ban samu ba. To ina amfanin wannan palliative ɗin da aka bada? Ina amfanin shinkafa da aka ɗauka wadda aka bada 'yan majalisu, aka ba su, aka ce su zo su rawa mutanen su? Ke kin ga wajen shinkafa? Har yanzu kin ji dan majalisa kwara ɗaya?
Comrade, Baka ganin gama gari aka ce da ruwa sai Allah, baka ganin ko yawan al'umma zai sa wani zai iya samu, wani ba zai iya samu.
Amma sadda aka bada kuɗin tallafin kuɗin man fetur, ai kowa ya samu. Saboda in baki sha kuɗin man, in baki da mashin, baki da mota, baki zuwa ko ina, to akalla za a je a ɗauko shinkafa a saida maka ta da sauƙi. Za wannan wai taki ba za ta ƙara tsada ba, wannan abin da suke saya na kwalliya ba zai ƙara tsada ba, wannan teburin ba zai ƙara tsada ba, saboda mai transport money din ba su ƙaru ba. Amma yau an waye gari cewa duk abin da zaka ɗauka transport money sun waye sun ƙaru. Saboda haka shi ma mai sai da wannan abin dole sai ya je ya ƙara kuɗin wannan abin saboda ya hidda kuɗin transport money din shi. Saboda haka ina amfanin janye tallafin man fetur? Shi ko tallafin man fetur sai ganin shi ƙarya ce. Babu wani ga zai zo ya ga maka wai an janye tallafi ga abin da aka yi. Yau da shugaba Bola Tinubu ya janye tallafin man fetur ne, ga bai wuce wata 2 ba ya fara ikirarin cewa an tara trillions of naira. Me aka yi da wannan kuɗin da aka tara su? Me ya yi amfani da ni da ke a matsayin mu na Najeriya? Wani irin alfanu muka samu da waɗannan kuɗin na janye tallafin man fetur da aka yi? Babu shi.
To To Comrade, yanzu wace shawara gare ka?
So da ƙarshe at the end of the day sai aka zo aka ɗauki kuɗi. Shawara gare ni ɗaya ce, su ji tsoron Allah. Kuma wannan abun wallahi 'yan ƙasa su sani da gangan gwamnati ta jiwa cikin wannan bala'i. Ba wani al'amari ba ne Allah ya kawo, ba wani abu ne wanda duniya take fama da shi, ba wani abu ne wanda za a ce kowace ƙasa. Go to Saudi Arabia and see, go to other countries wanda ma ba su kai Najeriya ba, go to South Africa, go to Ghana and see yadda mutane suke rayuwa. Amma a Najeriya abun ya sha bamban saboda mi? Saboda ba mu da shugabanci. Shugabannin nan kullum abin da suke yi ta kansu suke yi, ta iyalinsu suke yi, ta matansu suke yi, ta 'ya'yansu suke yi, su danginsu suke yi. Kai mai tsoron Allah ma ne ke sa dangin shi ciki. Amma ina tabbatar maki ta kansu suke yi, ta matan suke yi, ta iyalinsu suke yi. Babu ruwansu da tsadar rayuwar da aka ta yau. Zaka ga cewa an fito kwamboyin gwamna abin kallo ne. Kuɗin da aka ware, wai shin nawa ne shugaba Bola Tinubu ya ware kuɗin gyara gidan shi da na mataimakin shugaban ƙasa? Nawa ne 'yan majalisa suka je suka ƙara wa kuɗin su da aka tura ma 'yan majalisa budget, aka sa 197 billion naira aka yi budgetin a majalisa, sai da 'yan majalisa suka yi inflating budget ɗin nan with over 70%. Sai da suka je suka ƙara kuɗin, sai da kuɗin nan suka kai 344 point something billion naira a majalisa kaɗai. Wannan majalisar da nake ga maki, dukkan mutanen da ke cikin majalisar nan ba su wuce mutum 2,000 ba, da 'yan majalisai da ma'aikatan majalisai da masu goge-goge da kowa ba su wuce 2,000 ba. Amma budget ɗin da aka ba majalisa ya fi ƙarfin budget ɗin da aka je aka ɗauki asibiti takwas.
To Comrade, mu dai dawo kan mu dai dawo kan shawara.
Teaching hospital guda takwas aka ba 'yan majalisa.
Me kake gani shine solution ga talakawa akan wannan matsalar?
Ai wannan shawara ina ga miki ko wannan shi ke gwada maki cewa ba mu da shagabanni. Har sai mun samu shagabanni sannan za mu zauna lafiya. Yanzu wannan gidan rediyon da kike ganin shi ko gidan talabishin ɗin nan, idan ba ku samu shugaba ba, ba inda zai kai, roshewa zai. Amma duk inda aka samu shugaba na gari wanda ke zai monitor abubuwan da ake ciki, ya tabbatar da cewa ma'aikatan da ke wurin ana ba su haƙƙinsu yadda ya kamata, kayan aikin wurin ana kula da su yadda ya kamata, to sai a daɗe ana yi. Amma duk inda aka samu wanda zai sakaci da waɗannan, wallahi ba inda za a ta. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah, kuma su sani mun gaya musu cewa al'umma suna shan wahala, al'umma suna cikin bala'i, al'umma suna cikin fatara, al'umma suna cikin rashin tsaro, al'umma suna cikin ɗimuwa, kuma mutanen Najeriya sun riga sun yi losing confidence ga baki ɗaya akan shugabannin da ke Najeriya. Sai dai mafita, mutane suna nan suna addu'a Allah ya kawo musu canji, saboda mu mun tabbatar da cewa Allah zai kawo canji, ko dai shugabanni su anshi canji ta hanya mai sauƙi, ko kuma Allah ya kawo canji ta hanyar da ya so, kuma babu yadda za su yi wannan canjin ya affecting a Najeriya, sannan kuma a ga sauyi a Najeriya.
To Allah shi kyauta, Comrade, sai kai sallama da masu kallon mu.
Amin ya hayya qayyum. To jama'a, assalamu alaikum.
To jama'a, mun saurari bayanai daga bakin Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa. A dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa inda muka gama tattaunawa da baƙonmu. Khadija, kin ji maganganun Senior Comrade.
Gaskiya na ji maganganun Senior Comrade, ya yi maganganu sosai wanda ya kamata al'umma mu duba mu makan mu hisabi, mu makan mu adalci. Kamar maganar da ya ta tashin kayan abinci da kuma tallafi.
Tallafi.
An cire mana tallafin man fetur, an dawo ana ba da palliative.
Shin kuma wannan palliative da ake ba da, tallafin nan, idan ya je gidanku, ƙila ni bai je gidanmu ba.
Bai isa ko ina ba.
Ba ko ina ya isa ba.
An cire tallafi an dawo ba da tallafi.
An dawo ana ba da tallafi. To me ke amfanin tallafin da aka dawo ana badawa kuma bai amfana ma kowa komi ba, tunda ba kowa ya samu ba?
An gudu ba a tsira ba.
Wannan kuma tallafi idan da ba a cire shi ba, idan da yanzu zaki hau keke napep an ce maki ₦100, ko da ba a baki ba, tunda an maida wannan tallafin. Kin ga ya zo gidanku, madadin ki biya 500.
Madadin in biya 500 na biya naira 100.
To yanzu da ke da aka ba tallafi da ni da ba a ba tallafi ba, muna biyan 500 kuɗin keke napep. To me ke amfanin tallafin da aka cire aka kuma dawo ana ba da shi, kuma wanda ake badawa ba kowa yake jemawa ba?
To Khadija, a gurguje dai lokaci na ta hararen mu. Miye shawarar ki ga wannan yanayi da matsaloli?
To ni dai shawara ta ga wannan yanayi da ake ciki, har kullum mu dage da addu'a. Haƙiƙa muna cikin tashin hankali, tashin hankali ba ƙarami ba. In yau kika je kika siyo abu ₦1,000, in Allah yadda in kika ƙara sati zaki je ki ji zancen ya canza haka. Shin mu Najeriya ba za mu yi kishin kanmu ba, mu yi kishin neran mu? Naira wai a ce dala ɗaya ta fi naira 1,000 da kusan 400 da wani abu a kuɗinmu na Najeriya. 1,000 fa ce ƙarshen kuɗinmu mu. Su fa dala ɗaya tasu ta fi kuɗinmu har ta kusan rabi, ɗaya da rabi. A haka za mu yi ta tafiya?
Allah shi kyauta.
Allah ya ka sa masu shugabannin mu tausan mu har ga Allah, idan su suna da kuɗin da za su yi, mu talakawansu ba mu da shi.
To wannan shine abin da muke fata, Khadija, kamar hankali da akalan gwamnati ta karkata akan wannan matsalar, domin abin dubawa ce, tunda abin yana zama ya zama out of hand, yana kusan zama ya shiga wani condition da ba a fata, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ya kamata duk a saki komai a zo a yi concentrating akan wannan ainihin problem din na hauhawar kayan masarufi, wanda ina ga da haka za a samu za a samu mafita.
Gaskiya kuma shugabannin mu su sani cewa mu fa amana ce. Wallahi sai Allah ya tambaye su akan mu. Wallahi sai Allah ya tambaye su akan mu.
Wannan gaskiya ne. To Khadija, sai ki sallama da masu kallon mu duk lokaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, Allah ya sada mu da alkhairi.
To masu kallon mu, kun ji ƙarshen tattaunawar mu ta yau kenan. Sai mu ce duk abin da zai faru da bawa rubutacce ne daga Allah, amma addu'a tana da muhimmanci. Sai mu tashi tsaye da addu'a da neman mafita ga shugabanninmu akan su tausaya mu akan matsalolin da muke ciki. Allah ya sa mu dace. Ni ce taku a kullum, ina muku ban kwana, sai kuma wani makon in mun haɗu. Assalamu alaikum.